Matasan Hausawa, ku yi nesa da wannan zanga-zanga, ku yi nesa da wannan zanga-zanga. Domin wannan zanga-zanga ba wani ne ya ƙirƙiro ta ba. Ziyarar da Atiku Abubakar ya kai wa Buhari, da ziyarar da El-Rufa'i ya kai wa Kwankwaso, da ziyarar da Atiku Abubakar ya kai wa Kwankwaso, da zaman da aka yi da gagga-gaggan malaman addinin Fodiyanci. Abin da nake so in ja hankalinku, wannan ƙungiya ta Miyetti Allah ta ta'addanci wanda aka kama shugaban Bello Bodejo da kuma ɗan ta'adda Sunusi Lamido Sunusi, shugaban ƙungiyar Fulako ta duniya, da su Mansur Sokoto, su Dr. Ali Tilde, su Datta Asalafi, kun gane, su Bola Ahmed Saraki, duka suna cikin wannan zanga-zanga da aka ɗaura. Shufi jama'a, abin da nake so ku kula da su, abin da nake faɗa ba lalle kun yadda ba, amma ba na fata ku gani a ƙasa. Domin ina da cikakken labari, Ɗahiru Bauchi zai turo 'yan ta'addansa. A Zazzagi yana nan yana kunna wutar ta'addanci. Zan ɗoro muku hujjoji, kun san halina ba na ƙwaina sai da zakara. Gumi, uban 'yan ta'adda wanda kowa ya san Gumi irin baƙar ƙiyayyar da ake wa ƙabilar Hausa, waye zai manta da Azazzagi da ya ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Matasan Hausawa, matasan Hausawa, matasan Hausawa, kusan wannan zanga-zanga Fulani ne suka ƙirƙiro ta, Miyetti Allah ce da ƙungiyar Fulako ta duniya da kuma jagorancin Sa'ad Sarkin Fulanin Sokoto. Wannan ita ce gaskiyar abin. Waɗannan gwamnonin na lokacin Buhari da waɗanda suke kan karagar mulki Fulani ba wanda ba da hannu dumu-dumu a ciki. Kun san abin da yasa za a yi wannan zanga-zangar? Ce suka ce yanzu ku matasa ba za a iya rikita muku ƙwaƙwalwa da addini ba, in zaɓe ya zo aka tafi a haka to babu shakku ba Fulatani in ya tsaya takara ba zai ci ba, domin malamai ne dama suke yin kamfen, malamai kuma yanzu kare ma ya fi su daraja, kare ya fi malami daraja yanzu. Don haka 'yan uwana Hausawa, 'ya'yanmu matasa, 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 ina kiranku da babbar murya, kar ku fito zanga-zangan nan. Ina da reason ɗina, ni uwa ce, an tsaga jikina an fito. A wannan shekarun na ba zan so a ce kun fito an kashe ku, ni kuma na miƙa jinina saboda ku ba, an fi halatta jinina. Abubakar Riba ya halatta jinina kuma don ku ne. To ku bari mu bar ku da ku ku ƙona min zuciya ku mutu ku banni, cutar da ni za ku yi. Ɗan Bahaushe ɗaya na ji ya mutu, to kun kashe ni. Ni na yarda in mutu saboda ku, ku kuma ku mutu ku banni, ba ku yi min adalci ba. Kashe min ku za a yi, ƙone muku shagunan ku za a yi, ruguza muku tattalin arzikin ku za a yi. Ku yi hankali ‘ya'yana, kar ku amince, kar ku yadda, kar ku fito. Za ku ce min ina hujjarki? Ai kun san ba na ƙwaina sai da zakara. Ku saka mini Gumi.
Duk malamin da ya ce yaran nan kada su fito, to kafin su fito ya tashi wani abu, gwamnati ta yi abin da yaran nan suke so. In bai iya ba, to ya shiru. In bai iya ba, ya me? Ya shiru. Allah shirya da mu.
To ga Gumi nan, kun ji abin da ice? Gumi shine jagoran 'yan ta'adda na wannan karnin. Za ku ce min to a Zazzagin fa? Me kuke ci na baka ike zuba? Matasa, abin da isa wannan zanga-zanga aka ƙirƙiro ta, saboda Bola Ahmed Tinubu ya bijire, ya ƙi yadda da sulhu kamar yadda su suka tsaya tsewar daka suka ce lalle lalle sai an yi sulhu. A ba kuma 'yan ta'adda kuɗi kamar yadda aka bai 'yan Neja Delta.
Kun manta abin da Ibrahim Kaduna ya faɗa? Turjafa da ikona mota da akwai mutum 42 suka zama gawayi Hausawa, shine Ibrahim Kaduna yake cewa a bashi gadi na jeji. Wannan ba abun bakin ciki ba ne a kowace uwa Bahaushiya ta ga ɗanta a titi wai yana zanga-zanga Fulani sun ƙirƙiro? Ƙarya suke, ba 'yan kudu ba ne. Ni Kaltum Alin Baji Tami ina da kyakkyawar ilaƙa da 'yan kudu gaba ɗayansu. Na kuma tambaye, suka ce su san ma ana yi ba, a gona suka ji. Na ga wasu Fulani 'yan ta'adda sun fito wai suna turanci wai da Kirista da Musulmi ɗaya ne. Na ce ayyo, Musulmin ma kun bar mu ne? Ji ina sunan mu Maguzawa. Yanzu ba mu ba da ake ce mana Maguzawa, Kiristoci sunansa arna, amma yanzu har ana yabansa ana wai addinin su mai kyau ne. Wa'annan fa su ne Fulani, wa'annan su ne deceiver, wa'annan su ne 'yan ta'adda, wa'annan su ne marasa asali, marasa tushe, miciya amana, maƙaryata, mayaudara, waɗanda da su da mulki kamar kifi da ruwa ne. Suna baƙin ciki babu shugaban ƙasa ba Fulatani, babu mataimakin shugaban ƙasa ba Fulatani, ministan Abuja ba Fulatani ba ne, ministan shari'a ba Fulatani ba ne, ministan man fetur ba Fulatani ba ne, hafsan hafsoshi ba Fulatani ba ne. Waɗannan mutanen sai mun shirya mun fatattake su kamar yadda ake musu amali. In muna son zaman lafiya a ƙasar nan, sai kuma kori Fulani. Kuma dole mu haɗa kan mu Hausawa, 'yan Izalar mu, 'yan Tijjaniyar mu, 'yan Ƙadiriyar mu, 'yan Shi'ar mu, dukkan mu dole ne mu haɗa kanmu. Musulminmu da Kiristocinmu da Hausawanmu da Yarabawanmu da Ibaɗinmu da 'yan tsakiyar Najeriyar mu, duka sai mun haɗa kanmu mun cire bambance-bambance idan muna so mu fatattaki waɗannan Fulanin. Za ku ce min to ina azzazzagin ku, dakata ku gan shi.
Very clear shine ba mutanen wasu ƙasa ne za su zo su yi mana ba, ba kuma mala'iku ne za su sauko daga sama su zo su yi mana ba, ba kuma aljannu ne za su yi mana ba. Ba sa rai akai cewa mafitan mu wai daga waje ne sam. Ba wani mutu wata ƙasan da za su zo su fice ku, ku ne masu sadaukarwa ku fidda kanku. Amma insha Allahu azim, da yardan Allah za a sami sauyi a wannan al'umma. Insha Allah, ko mutum ya sadaukar ko ma kada ya sadaukar, wannan al'umma za ta ci gaba da zama yadda take ba.
To ina so in ɗora muku dalilin da isaka suke so su yi zanga-zanga. Shehin malami, me isa suke so su kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu? Ko da yake dai na san ba za su iya ba, domin Fulani minority ne. Hausawa ba za su shiga ba, Yarbawa ba za su shiga ba, Ibo ba za su shiga ba, 'yan tsakiyar Najeriya ba za su shiga ba. Kun zama marayu, ba ku da daraja, ba ku da mutunci, ba ku da kowa. Mu da kuke rena ɗin yau kun ga ranar mu. Har abadin abada Bahaushe da Bafulatani ba dai su yi tafiya tare ba, domin abokanan gaba ne, abokanan gaba na gidi. Kuma mun riga mun dasa wa 'ya'yanmu wannan ƙiyayyar har duniya ta tashi. Ba za mu yafe muku ba sai mun ɗau fansa. Shehin malami, wai me yasa ake so ai wannan zanga-zangan ne? Me yasa ba sa son Bola Ahmed Tinubu? Me yasa ba sa son gwamnatinsa?
Ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashin mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku sannan.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.